Jama'a, mu saurari wannan.
Baban gida, muna la.
Lahiya lau.
Da dama.
Da dama wallahi.
Wai dambu wanga na masara na ko kuma na shinkafa na?
Dambun na wallahi na shinkafa ne.
Aha.
Eh, dan shinkafa ta yi arha albarkacin albarkacin Janar Tchiani.
Awo.
Shi kana gani sai mu zuba maka na dala 40 hankali kwance. Yan nan mu sa maka mai kana gani ga.
Na shinkafa na kace?
Eh, ga attarugu kana gani ko?
Lalle shinkafa ta zama banza Nijar.
Ga digadi ka gani ko?
Na gani.
Eh, ga aroma shi kana gani ko?
Yanzu duk aiki 40 na aka yi manga.
Duk aiki 40 na duk.
To a ce akwai yuwa kuma?
Ga ta ina yuwa wa yuwa na.
Akwai buru ba mutane
ma. Yuwa Tchiani ya ɗebe mata albarka ta ruga da gudu.
Ta tsere.
Ta tsere, babu magana yuwa.
Kuma mai a zubawa. Ya Ba ka da ka zuba mai.
isa gashi kana gani. A ko albarkacin Tchiani.
Albarkacin Tchiani.
Awo.
Ko shi ya sauƙi kenan.
Lalle komi ka gani ga Kuma dibo kana gani gashi.
Har da wake.
Gashi kana gani hankali kwance.
Duka 40.
Duka dala 40 na. Dibo har da dibo shuga shi womi. Hankali kwance.
Wanga na Nijar na ko kuma na Najeriya?
Na ba mu da wani, babu wata ƙasa yanzu. Shinkawa da wake da komi na ƙasa na, har mai.
Har da fome wanga?
Babu abin da ba na ƙasa ba kana gani gashi.
Awo.
Bara ma ƙara mai tanka.
Da kashe mutane.
Dibo kaga har koshiya sai an sa mai gata.
Awo. Yayi mai girma.
Dala 40 an ga gashi kaga dala 40 hankali kwance.
To kai ni aka ce baban gidan Robino mai dambu.
Eh.
Baka da wani bayani dangance da Nijar ko kuma abin da ya
Wani bayani Nijar kawai alhamdulillah. Tchiani na ta mulki.
Da Allah ka bari.
Ƙasa ta yi albarka. Komi ga yi sauƙaƙe.
Da Allah ka bari.
Gashi lahiyar mu lau. Eh, kwanci hankali lahiya lau kuma. Allah ya ƙara mana kwanci hankali.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba ƙasar mu zaman lahiya.
Amin, amin.
Shi dai za mu fata.
Lalle ga kanan ku cikin antantan na kake ba.
Ga mu kaga lahiya lau dan muna muka saida. Hankali kwance.
Ok jama'a, kun ji irin yadda ya nuna cewa abinci ya yi sauƙi a cikin Nijar, ya nuna cewa dambun shi gashi nan yana talla, dambun shinkafa ne da abubuwa da yawa waɗanda yake amfani da su a saman wannan tabul ɗin nashi. Ya nuna cewa gabaki ɗayansu abubuwa ne waɗanda a cikin Nijar ne aka yi su, ba abubuwa ba ne da aka shigo da su a cikin wata ƙasa can ta waje. Ya nuna cewa yunwa a cikin Nijar, Tchiani da ya kore ta, sai dai a yi maganar wani abu amma ba yunwa ba. Dama wannan shine abin da muke fata, ya kasance abinci ya yi sauƙi sosai a cikin ƙasashenmu, har ma nan gaba ya kasance Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da take fitar da abincinta a wasu ƙasashe domin ta taimaka musu, duba da cewa abincin ya ishi kowa a cikin Nijar. Wannan shine abin da talaka yake fata. Idan ya kasance abinci ya yi sauƙi, to komai zai yi sauƙi. Mu sani cewa ɗan adam ba zai iya komai ba idan ya kasance yana jin yunwa. To ya kamata wannan abinci ya kasance ana samun isasshen shi a cikin Nijar ta yadda zai ishi kowa, ta yadda idan mutum ya ci zai yi amfani ne da hankalin shi domin ya yi wasu abubuwa a cikin rayuwar shi. Amma kaga idan aka ce maka abinci yana da tsada a cikin ƙasa, ko kuma yana da wahalar samu, ko kuma sai an shigo da shi a cikin wata ƙasa kafin ku ku iya amfani da shi, to a nan sai mu iya cewa akwai matsala babba ba ma ƙarama ba. Sabida haka muna ci gaba da ma Nijar fatan alheri. Shugabannin nan mu masu albarka, Allah ya sa su ci gaba da gina wannan ƙasar, Allah ya saka musu adalci cikin lamarinsu, sannan kuma Allah ya ɗaukaka Nijar gabaki ɗayanta.